Kuma cikin cigaban da aka yi, sai aka samu cigaban da ya ci cigaban da an kabaro baya. Tun da yau gashi an kaddama kusan mutum 100 zai amfana da shinkafa, kuma ba ya dawa ba ko masara ko gari, shinkafa wadda yanzu ta zama sai gidan maya za
aka turo ya wakilto su su tsaya su yi abin da ya dace.
Amin.
Kuma wa'anda za a ba abin, Allah sa su amfana da shi.
Amin, mataimakin addini.
Kuma Allah sa sauran jama'a musu koyi da shi.
Amin, mai horo abi Allah.
A yayin da matsin rayuwa yake ƙara ta'azzara a cikin al'umma kuma ake neman sauƙi ga Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hakan ya sa wata gidauniya, wato ta Abdulhafiz Barau, ta gudanar da tallafin rabon abinci ga ɗaukacin mutane 100. Rabon abincin dai ya gudana a gidan mai martaba Sarkin Katsinan Gusau da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara. Gidauniyar Abdulhafiz Barau ta gudanar da wannan tallafin ne a yau. Bayan haka ta gudanar da tallafin kuɗi naira 130,000 ga wani bawan Allah da yake neman tallafi domin za a gudanar masa da aiki a ƙafarsa. Haka kuma ta gabatar da tallafin naira 100,000 ga wasu ahalin yaro da ke kwance a gadon asibiti. Da kuma naira 100,000 da aka gabatar domin tallafawa wasu 'yan gudun hijira wurin biyan haya. Mai martaba Sarkin Katsinan Gusau ne ya jagoranci ƙaddamar da wannan tallafin rabon abinci. Kuma ɗaukacin waɗanda suka amfana sun gabatar da farin cikinsu ga manema labaru da yadda suka amfana da abun. Kuma sun tabbatar ma masu manema labaru cewa za su yi amfani da abincin kamar yadda ya dace. Fuskokinsu da suna cikin farin ciki da jin daɗi na samun wannan tallafi na babu zato ba tsammani. Ku biyo mu domin ganin yadda shi wannan rabon tallafi ya kasance daga fadar mai martaba Sarkin Katsinan Gusau da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Allah shi ma ɗari dan malam Ashafa.
Wakilan wannan bawan Allah mai aikin alkhairi, sauran jama'ar da suke nan, ina mana sallama irin ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Amin, malam Sambo dan malam Ashafa.
Nan ba abin da za mu ce illa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ba mai aikin alkhairi sai wanda Allah ke son shi da jin ƙanshi da rahamar shi. Allah ka sa mu cikin su.
Amin.
Kuma Allah ka sa wa'inda aka turo ya wakilto su su tsaya su yi abin da ya dace.
Amin.
Kuma wa'inda za a ba abin, Allah sa su amfana da shi.
Amin, mataimakin addini.
Kuma Allah sa sauran jama'a musu koyi da shi.
Amin, mai horo abi Allah.
Ba tare da ɓata lokaci ba, an ta ƙoƙarin a yi abin tun daga shekaran jiya har zuwa jiya har zuwa yau. Muka ce to yau ɗin dai a yi ƙoƙari a yi koya za a yi, don gobe ba a san yadda za ta kaya ba. Ina fatar Allah ya sa wa'inda aka ba wannan za a ba, Allah sa su amfana da shi.
Amin, sahibul karamati.
Kuma wakilai ne, Allah shi ba su ikon yin adalci.
Amin, mai aikin musulunci.
Su ba da abubuwan nan ga waɗanda suka dace a ba. Kuma kamar yadda na ce, Allah ya sa sauran jama'a masu hali su yi koyi da shi. Kamar yadda na ce, duk wanda ka ga yana aikin alkhairi, Allah ne ke son shi da jin ƙanshi da rahamar shi. Fata Allah ya sa mu cikinsu.
Amin, bawan Allah.
Ba tare da ɓata lokaci ba, saboda an ta zuwa a koma, a ta a komo, zan dakata a nan. Allah ka sa a yi lafiya a ƙare lafiya.
Amin, sahibul karamati.
Assalamu alaikum.
Numfasawa sannu a lafiya.
Na rana da wannan lokaci wajen zuwa wajen ubanmu, jagoranmu, ko in ce wani gehe ma kakanmu, don kila ma mun wuce ɗaya, mun zama kaka, mun zama jikoki gare ka, mai martaba. A kamar yadda aka gabata cewa a yau wannan rana mai albarka, mai martaba, kana karɓar jagor bakuncin haɗaɗɗiya, ko in ce wata gidauniya ta Malam Abdulhafiz Umar Barau. Kamar yadda tarihi ya gabata, wannan ɗan ɗan ɗanku ne wanda a yanzu haka a nan yana Dubai. Kasancewar shi mutum ne haifafen Gusau, ɗan jihar Zamfara, ya ga kamato a ce irin wannan yanayi da wannan hali da ake ciki na matsin rayuwa, Ya kamata a ce ya shigo domin taimakawa da kuma tausayawa al'umma a irin wannan yanayi. Kamar yadda kuka sha gani, mai martaba, kuna yawan faɗakarwa akan cewa shi harkar taimakon al'umma ba harka ce ta gwamnati ba, harka gwamnati kawai, abu ne wanda ya jibinci kowa. Duk wanda yake da kalar damar da yake bayarwa ya kamata ya shigo domin ya ba tashi gudunmawa. Bisa wannan Allah ya sa wannan ɗana ku ya ansa wannan kira. Kamar yadda ya gabata cewa a yau za mu ƙaddamar da, ko in ce za mu ci gaba da ba da tallafi na ga ababen da muka yi. Ina ganin waɗanda suka amfana da irin wannan shiri sun yi mutum 200. Mai girma mai martaba, ina neman a bani dama domin zayyano maka wasu muhimman ababe da wannan gidauniya ta yi kafin zuwa wannan rana. Kamar yadda ka ji cewa wannan ƙungiya sunanta AUG Foundation. Kwanan baya, wata 2 da suka gabata, mun samu ƙorafi da cewa a cikin makarantar Abdu Gusau Polytechnic an soma jarabawa, kuma radda aka soma akwai ɗalibai da dama ba su fara ba saboda rashin biyan kuɗin jarabawa. To cikin ikon Allah da iyawa ta da aka ma Malam Abdulhafiz Umar magana, ya ce a biya a binciko mutum nawa ne, ya ba da kuɗi, ya ce a ta duk a biya musu, wa'anda kuma cikin ikon Allah wan sake da su aka ci gaba da jarabawa. Sannan a makarantar FCET Gusau a yanzu haka, a sati 2 da suka gabata, mun biya ma mata da maza kusan mutum 30 kuɗin makaranta, wa'anda yanzu haka za su soma jarabawa, yau suka soma jarabawa su ma cikin wannan gidauniya. Sannan a makarantar Polytechnic Ƙaura mun biya ma kusan mutum 20 kuɗin makaranta, su ma a yanzu haka suna makaranta suna karatu. Sannan a fannin marasa lafiya, mai martaba, ina ganin a yanzu ina iya kawo kusan mutum 20 a kaina wa'anda muka ba tallafi naira 100,000, 150,000, daidai da yadda rashin lafiyar ka take, daidai da abin da ake buƙata. Da mu yi ma wannan bawan Allah magana, kai tsaye zai ce a tai a maza a biya wannan kuɗi. Sannan mai martaba, kasancewa yanayi na damuna da muke ciki, mun ta samun matsaloli na rushe gidaje, rushewar gidaje da haɗuwar katanganni. Ina ganin a yanzu haka akwai gidaje wanda ana ci ana aiki, wanda wannan gidauniya ta ba da dama aje idan gini ne ya faɗi a tare ginin, a yi ginin da bulo, a sa mai filista, a yi filista kuma a sa kwano, a yi komi. A yanzu haka akwai wanda ana ci ana yi. A baya kuma mun yi gidaje sun kwara 10 masu irin wannan matsala. A yanzu kuma muna da list na kusan gida shi ma ya kai kwara 10 daga ran da aka yi shekaran jiya zuwa yau, su ma suna da wannan case, kuma insha Allah za mu je musu wannan aiki. A mai martaba, kamar yadda nake gaya ma, akwai daga cikin muhimman ababen da muka yi a wannan gidauniya a yanzu za ka hannunta bayan tallafi abinci za a bayar. Akwai wani bawan Allah da ke Kwatarkwashi, mun samu labarin yana buƙatar a mai da shi ga ƙafati, wanda kuɗi za su ci kuɗi naira 130,000, wanda alhamdulillah a yanzu za mu gabatar da wannan kuɗi gare shi. Akwai wani bawan Allah shi ma yana jinya asibiti, yana buƙatar naira 100,000, za mu ba shi a yanzu haka. Akwai wasu bayan Allah 'yan gudun hijira da suke gudun hijira a 'yan aka suka dawo nan, amma saboda matsala ta rayuwa abubuwa na shirin bayar su, shi ma za mu ba shi naira 100,000 a yanzu haka domin ya je biya wannan hali. Akwai wasu mata da muka samu labarin matan aure ne su uku, sun kwana ofishin civil defense akan matsalar bashi, su ma a yanzu za mu hannunta wannan kuɗin da su izinin Allah ya mai martaba. Sannan abu na ƙarshe, ita wannan shinkafa da za mu ba a yanzu nan za mu ƙaddamar. Sannan duk wanda ya amfana da wannan butar 5 kg akwai naira 5,000 sama aikin a yi filista kuma a sa kwano a yi komi. A yanzu haka akwai wanda ana ci ana yi. A baya kuma mun yi gidaje sun kwara 10 masu irin wannan matsala. A yanzu kuma muna da list na kusan gida shi ma ya kai kwara 10 daga ran da aka yi shekaran jiya zuwa yau, su ma suna da wannan case, kuma insha Allah za mu je musu wannan aiki. A mai martaba, kamar yadda nake gaya ma, akwai daga cikin muhimman ababen da muka yi a wannan gidauniya a yanzu za ka hannunta bayan tallafi abinci za a bayar. Akwai wani bawan Allah da ke Kwatarkwashi, mun samu labarin yana buƙatar a mai da shi ga ƙafati, wanda kuɗi za su ci kuɗi naira 130,000, wanda alhamdulillah a yanzu za mu gabatar da wannan kuɗi gare shi. Akwai wani bawan Allah shi ma yana jinya asibiti, yana buƙatar naira 100,000, za mu ba shi a yanzu haka. Akwai wasu bayan Allah 'yan gudun hijira da suke gudun hijira a 'yan aka suka dawo nan, amma saboda matsala ta rayuwa abubuwa na shirin bayar su, shi ma za mu ba shi naira 100,000 a yanzu haka domin ya je biya wannan hali. Akwai wasu mata da muka samu labarin matan aure ne su uku, sun kwana ofishin civil defense akan matsalar bashi, su ma a yanzu za mu hannunta wannan kuɗin da su izinin Allah ya mai martaba. Sannan abu na ƙarshe, ita wannan shinkafa da za mu ba a yanzu nan za mu ƙaddamar. Sannan duk wanda ya amfana da wannan butar 5 kg akwai naira 5,000 sama. Jikan ku ne ke wannan ƙoƙari kuma yana yi ne don Allah. Ya sha gai ya ce shi in ma an je ga abu abun ma bayyana suna ne, kuma abun ma ɗaukar hoto ko huska Ta wanda ake ba wannan abu saboda shi ne domin Allah. To mai martaba, muna neman a sa ma wannan yaro albarka, kuma a sa ma wannan shawarar albarka, domin albarkar ku ita ce ci gaban dukkan abin da ake so a cikin rayuwa. Muna godiya sosai. Allah shi ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka tsawon rayuwa, Allah ya sa gama da iyayenka lafiya.
Yusuf Muhammadu Sani.
Gashi kana daga cikin wanda wannan gidauniya.
Eh, na zo a taimaka min. Eh.
Ya ka ji da wannan?
Alhamdulillah, na gode. Allah saka mai da alheri. Allah Ubangiji, Allah saka mai da alheri. An gode. Alhamdulillah.
Nawa aka baka ba?
An bayan 130,000. Allah saka da alheri. Kuma Allah sa a dace.
Na ji daɗi, na gode. Allah ya saka da alheri. Allah shi biya ya ƙara buɗi. Kuma Allah ya ƙara ba mu zaman lahiya ga Najeriya. Allah shi ƙara ba mai martaba lafiya. Alhamdulillah.
Amina Usman.
Ya kika ji da wannan?
A wallahi masha Allah, mun gode. Allah ya saka mashi da alheri. Duk wanda ya yi wa ɗawainiya, Allah shi mai mai da alheri. Allah kuma shi ba mu tsawon yawancin rai da lahiya. Allah shi raya mana zuri'a, ya shirya mana. Sun taimaka mana.
Kusan mutum 100 sun amfana da tallafin abinci da kuɗaɗe. Me za ka ce da wannan hoɓɓasa da kuke aiwatarwa?
Alhamdulillahi, kamar yadda ka gani, kusan kai shaida ne na wannan ayyukan alkhairi da ake yi. So wannan ci gaba ne, kuma cikin cigaban da aka yi sai aka samu cigaban da ya ci gaban da an ka baro baya. Tun da yau gashi an kaddamar kusan mutum 100 zai amfana da shinkafa, kuma ba wai dawa ba ko masara ko gari, shinkafa wadda yanzu ta zama sai gidan manya za ka ga ana cinta. To yanzu alhamdulillah ga ta yau talakawa suna ci a arha sanadiyar wanga mutum Malam Abdulhafiz Umar Barau. A bayan shinkafa daga an bayar, kuma haka an ba marasa lafiya tallafi. Akwai wanda muka ba naira 130,000 zai je a mai da shan nama a ƙafa. Akwai wanda muka ba naira 100,000, su yaro ne yana jin asibiti, zai je asibiti. Akwai 'yan gudun hijira da muka ba tallafi, su ma su je su biya haya na naira 100,000, da wasu wanda suna da yawa masu kama haka da aka yi. Kuma kamar yadda gani, ko last time mun gina ma wasu gidaje da gidaje da hilaye da dai inda wanda zaka isko matsalar ruwa ta sa ya ruguje. To alhamdulillah, ko a yanzu akwai irin wannan aiki muna can muna yi. Su ma gini ne ya faɗi sanadiyar ruwan sama, muna can an ci gini kamar da aka tsaya. So wannan kaɗan daga cikin ayyukan da shi wannan bawan Allah Abdulhafiz ke yi kenan. Kuma kamar da sha Allah shi wannan so mun taɓe ne, ba ma ji inda za a ba. Ina ganin a yanzu muna da program, za mu je mu yi Tsafe, za mu ba marayu su ma mutum 250 tallafi na kuɗaɗe. Sannan abin da ya faru a ƙaramar hukumar ta Gumi, shi ma za mu je mu kai ɗauki. Yanzu a yau mun saurari abu ya faru a Bungudu, to shi ma muna nazari mu ga me ya kamata mu yi al'umma a garin Bungudu a wannan lokaci da ake ciki.
Ga al'ada an san cewa duka irin wanda suka shigo suna gudanar da waɗannan abubuwa, za ka isko maybe akwai wata manufa. Akwai manufa ta siyasa ko menene manufar shi wanda yake?
على آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Ya Allah, ka ce a roƙe ka, kana son bayinka masu roƙonka, kana fushi da bayinka wanda ba su roƙonka. Ya Allah, muna roƙonka mai martaba, Allah ƙara tsare shi.
Amin.
Ƙara kare shi, Allah ƙara mashi lafiya.
Amin. Amin sallama.
Ya Allah, ƙara mashi lafiya.
Amin.
Ƙara ɗauka shi. Wannan masarauta tashi, Allah ka ba ta zaman lafiya.
Amin. Amin sallama.
Allah ka ba ta zaman lafiya.
Amin.
Wannan jiha tamu, Allah ka ba ta zaman lafiya.
Amin.
Allah ka ba ta zaman lafiya. Wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ka ba ta zaman lafiya.
Amin. Amin.
Allah ka ba ta zaman lafiya.
Amin.
Ya Allah, wannan ɗan uwa da ya tanadi wannan tallafi don tallafawa ga jama'a, ya Allah ka saka mishi da alheri.
Amin sallama.
Allah ka saka mishi da alheri.
Amin.
Allah ka saka mishi da alheri.
Amin.
Allah ka saka mishi da alheri.
Amin.
Duk wanda za a ba, Allah ka ba shi ikon sarrafa abin cikin rahama.
Amin.
Allah ka ba da lada. Allah ka ba da lada.
Amin sallama.
Allah ka ba da lada. Allah ka ba da lada.
Amin.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا حول ولا قوة.
Amin.